Suka zauna suna jiran shi, suka ci wannan abincin, cikinsu ya ruɗe, duk suka mutu. Kafin ma su mutu, wani ce a karo, sai ce ai duk da nawa na haɗa muku. Tana suna gama duk suka mutu, ta kwashe bindigogin nan ta sa su a gefe, ta yi ihu, aka kira jama'a, aka kira police, suka zo suka jinjina mata, suka ce mata kin yi abin da ya kamata. Yanzu me abin yi? A buɗe fuskansu a gani. Wallahi mutumin da za a buɗe fuskar shi na farko ubanta ne mahaifi, na biyu ƙanin mijin, sannan da wasu mutane guda biyu da ba a san su ba. Me za mu ce? So jama'a, mu tashi mu sake halayenmu, mu koma ga Allah. Mun shiga wani yanayi, sannan kuma mu sani cewa muna da maƙiya a arewa, muna da maƙiya a ƙasar waje. Idan kun tuna maganar da marigayi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, Maitama Sule ɗan Masani, ya ce ya sadu da wani professor, ya gaya mu cewa idan arewa za ta Najeriya ta mulki shekara 20 ba sassauci, to za mu zama wani Japan, amma ba za mu bari ba. To ga yanayin kanmu da muke ciki. Jiya nake je a labarai, gwamnoni sun ce bayan da za su yi, me suke yi da kuɗin security board da ake na basu? Mafi kankanci miliyan 500 duk wata, wanda ya fi 1.3 biliyan tsakanin Lagos. Da me suke da wannan kuɗaɗen? Kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa, ya ce yes, talakawa ma muna cutan kanmu, ba gaskiya, ba adalci, danna haƙƙin kan jama'a. To Allah ba zalimin kowa ba ne, ya halicce mu ne don mu bauta masa. So da haka jama'a, wallahi mu tashi mu koma mu tuba, mu koma ga Allah. Idan muka koma ga Allah, ba na taɓa faɗa cewa idan miliyan 100 shugaban ƙasa zai kawo 'yan security, ba mu daina wannan ba inda za mu je. To jama'a, mu tashi, mu kowa ya duba me nake ba daidai ba, me kake yi wa jama'a, daga sama ne har ƙasa, ba wai maganar jami'a tsare ba. Da fatan Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, kuma idan muka koma ga Allah, insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu je inda muke so. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki ƙasarmu, shugabanninmu Allah ya musu jagora, mu kuma da muke nan wajen Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu ikon jama'a. Assalamu alaikum.
Bari in fara da jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai suna na Mama Balaraba, yar gwagwarmaya kuma a shugaban mata na community a nan Abuja, sannan kuma ni ce treasurer ta Filmmakers Association, wato MOPPAN. Da farko ina wa manyan baƙi maraba, sannunku da zuwa. Sannan kuma ina jinjina wannan baiwar Allah, wato matan da aka sace mata ya, daga ƙarshe ta ce ta yafe, ba ƙaramin abu ba ne. A matsayinta na uwa ta yi daidai, ta yi abin da ya dace, ta nuna example cewa lalle ita mai ilimi ce, kuma dama amfanin ilimi aiki da shi. Sannan shi kuma mai girma a wanda ba tsoro ba gudu ba ja da baya, irin ku da a ce za ku fito takara sai a ba ku shugabancin ƙasa. Duk da kowa ma idan ya je wajen akwai waɗanda suke zuwa su dinga loving ɗinsu, amma mun san wanda zai iya fitowa haka ya faɗi wannan magana ba tsoro, to tsakanin da Allah, Allah baka lada. A sannan kuma abin da ni nike magana a kai shine, na farko, idan ba mu manta ba, shekarun baya ana ta maganan cewa census an yi zaɓe, aka ce 'yan arewanmu baki ɗaya da akuyoyinmu da 'ya'yanmu ƙanana da kajinmu ake zaɓe, saboda haka mun yawa, ta yaya za a rage mu? Wannan magana ce babba wanda kowa ya ji ta, kuma gaskiya ne, yanzu an fara rage mu. Sannan na biyu shine, idan kuka duba yanzu galibin manya-manyan makarantun private school masu kuɗi ne, su ne suke buɗewa da asibitoci. Saboda haka idan kai ka tashi ka ce kai talaka ne, ka kai ɗanka makarantar talakawa, to dama ka sani dai sai dai kai ta faman cika da addu'a kullum, kai ta fatan alkhairi ya sa 'ya'yanka su fito lafiya. Sannan na biyu, maganar da nake so in faɗa shine, wannan abun fa ba waya ɓoye ake yin shi ba, ana yin shi ne ma freely, saboda ko kwanan nan ya faru haka a jihar mu. Mutane ne yara aka je aka kama su guda biyu, aka ce iyaye sai sun bada miliyan 4, suka bada miliyan 4n, suna bada miliyan 4n, wallahi madadin a sako yaran sai aka ce oho, to ashe dama ma gidan da kuɗi a riga suke fa. Daga ƙarshe sai aka yi requesting miliyan 20.
Kuma suka faɗa gaga cewa idan ba a ba da wannan miliyan 20 ba za su ko wa'annan yaran ba. Saboda haka kenan a nan ni abin da nake roƙo ko kuma abin da zan yi bayani shine duk yanda kuke tunanin arewa yanzu tafi ƙarfin haka. Kuma kar a manta fa duk wannan abubuwan da yake faruwa kowa ya sani. Yanzu kwanan nan muke ji gwamnan jihar Maiduguri yana cewa zai mai da mutane inda Boko Haram ta faru. Kuma ana yawo an tabbatar da cewa wannan waje fa har yanzu akwai su. To idan aka ɗebi waɗannan mutane wanda suke da ɗan ilimin su sun je suna koyarwa a wajen nan. Yanzu kuma bayan an san cewa lalle waɗannan mutane fa ba ƙariya suka yi ba, me ake nufi da haka? Kaga ana nufin cewa a kashe mana yara kenan. Sannan ni ba zan taɓa manta ba lokacin da ake magana agent, na tuna form ake sayarwa ₦10, ake neman 'ya'yan talaka su shiga soja. Shekara 3 da su yi su fito ta NDA su fito da anini ɗaya. Bayan wata 6 a ƙara musu anini, a ƙara musu anini ɗaya. Amma yanzu idan kuka duba, wallahi duk wanda ɗansa ya gama NCE ya ce bai samu aiki ba yana neman soja, to sai dai ubanka yana da miliyan 1 ko miliyan 2. Ba a ba ɗan talaka a arewa. Yanzu kuma an kun lura 'yan kudu yanzu su suka fi shiga soja saboda dama su 'yan kasuwa ne, suna kishin abun. Ba su samu ba, mu kuma da muka samu yanzu an mai da shi kasuwanci. Daidai da koyarwa ma da kuke yanzu kasuwanci ne. Kasuwanci ne, idan ɗanka ya gama makaranta in dai baka mai da hankali ba to sai dai ta zama ya shekar 10. In ya je ɗan saci kaza a kai shi kotu. Amma ga mai rubutu da biro yana cin komai. Ba a cewa an kai shi kurkuku, amma da ya saci kaza, 'ya'yanmu ne fa. Sannan su manyan nan abin da suke tunani Dubai ya zama musu ƙasa. Can suke zuwa su ɓoye kuɗin su je su gina gidajen su siya akan ruwa su ɗebi 'ya'yansu su kai. Saboda su sun san 'ya'yansu ba su da ilimin, 'ya'yan talakawan da aka rena masu cin miyan kuka su ne ake sa su a wannan makarantar, kuma sannan daga baya idan sun girma su dawo su zama mutane. To yanzu ana nema a ƙare mu. Ni abin da zan faɗa a nan gaskiya fi sabilillah shine duk yanda za a yi mu mutane ne masu rai, don ba zan manta ba Ali Kwara ya yi wata magana, Allah ya ji kanshi, ya ce da idan ya kama barayi ya je kai su ana musu hukunci, amma daga baya ya gano cewa yana kaiwa bai baro police station din ba, yana juya baya sai ga barawo ya biyo shi a baya. To wannan tambaya ne zan yi wa manyan mu. Ta ina ake farawa ne jama'a? Mu dai an ce security, security an kasa shi sama da abin da muka san security da police da soja na sama da na ƙasa. To yanzu an babbaza su, an babbaza su, amma ga su nan akan titi, amma mu ba mu san menene ake nufi da wannan abu ba. Saboda haka gaskiya zan bi magana akan cewa kawai mu sa addu'a. Bayan addu'a kuma da dai ana sa walki, yanzu an ce haramun ne. Ai akwai wani waje da suka je satan mutanen, aka biyo su da walkin, aka shiga aka ɗaure dajin. Bayan an ɗaure dajin kuma daga nan ba su ƙara koma ba, kuma a wajen jihar Kebbi ne. Saboda haka ina ganin kila suna nema ne mu koma gargajiya. In an ce za a koma gargajiyan fa akwai 'yan gargajiya. Salamu alaikum.
Kina da ra'ayi? Ki bayani akan maudu'inmu na illar sace-sacen ɗalibai a makarantu, musamman a shiyoyin Arewa, da yadda zai shafi ilimi a shiyar Arewa.
Barka dai. Sunana Patricia Bako. Ni dai ba zan ce komai akan wannan maganan ba, don maganan Arewa da muke yi ba kamar lokacinmu ba ne. Ni yar Arewa ce daga Kaduna, amma an haife ni a Kano. Kuma duk komai nawa na yi a Kano. Amma kuma lokacinmu ba mu san addini ba. Kowa namu ne, you understand? Don ni har gobe ƙawayena da zan ce wannan ƙawata ce, duk musulmai ne, don a ciki na tashi. So ba mu taɓa, ko 'ya'yanmu yanzu da jikokinmu, ba mu san wannan ba. Amma tun da aka kawo maganan addini sai ya raba mu. So tun da addini ya raba mu, ni ban da abin da zan ce. Arewa dai ban tsaman za ta zama Arewa kuma ba, sai dai mun yi da gaske. Wannan addu'a da ake ce mu yi, mu yi addu'an nan muna yi. Amma ai Allah ba a zalumin kowa ba ne. Sai mun binciki kanmu, don manyanmu sun ruɗe mu da addini. Na je Jos kamar shekara 4 kenan o 3, abin ya bani mamaki. Da na je gurin, akwai wurare da Krista ba zai iya shiga ba, akwai wurare da musulmi ba zai iya shiga ba. Amma da yamma ko da daddare na sauka a Rayfield, sai muka ce bari mu je wani guri, wani gida, sai muka taka. Ha. Muka ga yara, ba zan kira sunayen ba, yaran masu kuɗi, musulmai da Krista duk suna tare. Abin ya bani mamaki. Ranar na ji tsoro. Na ce a wannan Jos ɗin? Aka ce ƙwarai. To, mu talaka shi yake kashe kanshi. Tunda mutanen nan fa da daddare suna tare, ba su san wani wai Krista da musulmi ba. Sai mun koma gidan jiya, mun binciki kanmu. Wannan Allah da muke kira ɗin nan, Allah ɗin nan na shi ne kuwa muke bi? Don mutanen nan suna ta ruɗinmu, ba gaskiya a ciki. So ranar da muka binciki kanmu muka san wannan, don yaran 'yan arewa ne ke wahala, ba 'yan kudu ba. Kuma ba ruwan 'yan kudu a maganan nan, ba ruwansu. Wannan ya rage namu, manyan suna ta ruɗinmu, duk 'ya'yansu sun kwashe sun kai waje. So gara mu binciki kanmu.
To muna godiya ƙwarai, bari mu dawo babban tebur mu saurari bayanai da manya za su yi mana kafin mu ƙarƙare shirin. Akwai tambayoyi da yawa, Dr. Yahuza Getso, da ya kamata ka ɗan ba da amsoshinsu kafin a kai ga Sa'idu da babban sakatare da kuma Barista Hassana. Shin waɗannan mutane da kai lissafinsu da kake cewa gwamnati ta san da zamansu, wai me ke hanawa ne a bi su a kame? Me dalilin da zai sa gwamnati ba za ta yi amfani da ikonta ba, kamar yadda Tijjani ya faɗi cewa ba mutumin da ya isa ya fi ƙarfin gwamnati? Me yasa ba za ta yi amfani da ikonta ba ta kame waɗannan mutane? A kullum sai dai mu ji a labarai an je an kai farmaki an kashe 'yan ta'adda 1000, ba wanda yake gani. Gobe sai wasu 2000 ɗin su taso. To me ke faruwa ne shin?
Wato, abubuwan guda tara ne, amma zan faɗi shida kawai. Sauran ukun kuma zan ba su amala. Abu na farko, shin Najeriya ƙasa ce? Ita ce amsa kuma ita ce tambayata. Abu na biyu, shin Najeriya akwai shugabanci? In akwai shugabanci, ta ya ake gane wane ne shugaba? Abu na uku, gwamnatin da na ce zan faɗa muku ta biyar, an zo gaɓar. Misali yanzu, idan ka baro garin Gusau, za ka zo garin Funtuwa. Zan gaya mana manyan garuruwa guda shida ko biyar. Kana da Kwatarkwashi, kana da Tsafe, kana da Lamban Mada, kana da Magazu, kana da Kuceri, kana da Kamfanin Mai Lafiya, kana da Sheme. To bari in tsaya nan. Na tsallake wasu kuma na ƙi faɗan wasu bisa dalilai na na kaina. To inda za ka fara, inda za ka samu jami'an tsaro shine idan ka zo 'Yankara. Waɗannan jami'an tsaro na 'Yankara walle-walle ake yi. Su da suke riƙe da ƙarfe da ake cewa bindiga, suna shakkar wanda yake cikin mota. Kuma wanda yake cikin mota yana shakkar su saboda kowa bai yarda da kowa ba. Duk wanda aka gani da uniform a kan titi, ma'ana kayan sarki, da hoton alamar ɗan sanda ko soja, ko ko ɗan sandan musamman da ake cewa mobile, ko ko DSS, ba a yarda da shi ba saboda shugabannin tsarin tsaron Najeriya ba shi da tsarki, yana cikin ƙazanta ne. Abu na biyar, daga shekara 35 da suka wuce zuwa yau, ma'aikatan tsaro waɗanda aka ɗauka, tun daga sojan ruwa, Sojan sama, sojan ƙasa, ɗan sanda, jami'in tsaro na farin kaya, mai faɗa da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, mai faɗa da rigimar dukiyar ƙasa da ake sata wanda ake cewa EFCC ko ICPC, jami'in kwastan, dukkaninsu ba su da gaskiya kuma ba sa aiki tare, kuma maƙiyan juna ne, sannan kuma ba a ɗauke su a tsarin da ya dace ba.